نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ɗan uwa musulmai, barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi na karatun littafin Ash-Shama'il Al-Muhammadiyya, wallafar babban malami al-Imam Abu Isa Tirmidhi rahimahullah. Wanda wannan shi ne darasinmu na shida. Idan ba manta ba, za mu tashi a babi na shida. Malai ce: babu ma ja'a fi khitabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babin da za a yi bayani shin an samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi alkhidab ko bai yi ba. Muka ce abin da ake kira alkhidab shine canza kalar gashi. Kamar misali, mutum yana da farin gashi, ya sanya lalle ko ya sanya alkatar ko abin da ya kama da haka. Bayani ya gabata kan wannan, da kuma bayanin cewa haramun ne mutum ya aiki da kalar da take baka, wato ba a sa baki. Bala ce: haddathani Ahmad ibn Mani' قال حدثنا هشيم قال حدثنا عبد الملك بن عمير عن إياد بن لقيط قال أخبرني أبو رثمة قال أتيت النبي صلى الله عليه وسلم مع ابن لي، فقال ابنك هذا؟ فقلت نعم. قال أشهد به. قلت نعم، أشهد به. قال لا يجني عليك ولا تجني عليه. قال ورأيت الشيب الأحمر. ما yake cewa haddathana Ahmad ibn Mani'. Ahmad ibn Mani' wanda ya gabata a gare mu a baya cewa yana daga cikin as-siqat, amintattun malamai wanda ake karɓan wato riwayoyinsu. A nan ma ya ce haddathani, ya ba shi labari, wanda muka ce akwai bambanci tsakanin haddathana da haddathani. Idan malami ya ce haddathani, wato ya ba shi labari shi kaɗai ke ba tare da wani. Haddathana kuma suna da yawa. Ahmad ibn Mani shi wace haddathana Hushaym, Hushaym ibn Bashir al-Wasiti, wanda wannan yana daga cikin as-siqat kuma min rijali sitta. قال يتي حدثنا عبد الملك ابن عمير. عبد الملك ابن عمير يا gabata gare mu a cikin isnadi na 42 cewa fasihun thiqatun alim. An Laqit ibn Iyad, daga Laqit dan Iyad, Laqit ibn Iyad wanda muka ce al-Ijli, wanda thiqa ne. An Abi Rithma, an karbo daga Abu Rithma, ha, Abu Rimsa, yawwa, Abu Rimsa as-sahabi al-jalil. Abu Rimsa ya ce ataitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ibn li, a lokacin da ya zo da Annabi yana tare da ɗan shi, ya zo da ɗan shi a wajen Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan ke nuna cewa sahabbai suna zuwa da 'ya'yansu a wurin Annabi alaihi salatu wassalam. Ba laifi ba ne mutum ya zo da ɗan shi a majalisi na karatu da neman ilimi. Wannan ma shi zai sa yaron ya taso a cikin wannan tarbiyya, ya taso ya saba da halartar majalis na ilimi. Faƙala, sai Annabi ya ce mishi: ibnuka hadha, wannan ɗanka ne? Faƙultu, Abu Rimsa sai ya ce: na'am, ashhid Bihi, ko kuma ashhadu bihi, ina ba da shaidu akan cewa kuma ɗana ne. Wato ba wai ya yarda kawai ɗan shi ba ne, a har shaidu yana bayarwa kan haka. Saɓanin wata jahiliya da ke wajen mutane, wannan ɗan gari sai ce eh, kana iya ba da shaidu a kan, sai ce a wannan kan Allah wa yadda da matar kawai. Wai saboda mai? Wai saboda tana iya yiwuwa an ɗan yaudare shi, an ɗan shambace shi. Tana iya yiwuwa kace ta yuyun ne, wata yuyun ba kuma mi mutum yake hukunci da shi zahiri. Shi yasa musulunci bai son duk abin da zai kawo shakku game da dangantakar mutane. Hatta akwai ƙabilun da yanzu idan suna ɗaurin aure ba a gayin sunan ɗa da uban shi ko sunan ɗaya da ubanta, wai sai dai a gai sunan ka da sunan mamaka, wai dai nan ne ake da tabbas kai ɗanta ne. Kai ko shi ba tabbas, likitoci ne ya canza shi ko kuma wannan za ana iya samun canji, wanda a nan mun sha samun irin wannan. Me ya suna yarinya? Sai a ce wance yar wanci. Ce a me ya sunan babanta? Sai su ce a wai su da sunan uwa suke daura aure. To mun shi kuma idan ta mutu ku zo ku ce a bata gado. Idan babanta ya mutu, wanda kun ki daura mata aure da sunan shi, idan ya mutu kuma kun zo na abin nan kuma ku ce li zakari mithlu hadhil unsa, kuma in kun zo da ɓangaro ku ba ta wannan tunkar warwara. Sannan kuma akwai nau'i na tugumar mata musulmai da alfasha ba tare da hujja ba, kawai sai dai tsantsar al'adar da ba ta da tushe. Qala, sai annabi ya ce ma Abu Rimtha, la yajni alayka wa la tajni alayhi. Yace ga wannan dan naka, laihinka ba zai shahe shi ba, laihin shi ba zai shahe ka ba. Ma'ana wala taziru waziratun wizra ukhra, ba a kama ka da laihin shi, shi ma kuma ba a kama ka kai da laihin shi, shi ma kuma ba a kama shi da naka ne. Wannan yana daga cikin adalcin Allah. Dan mutum babanka ne ko dan uwanka ne ko malaminka ne, in yayi laifi to shi ne ta sha. Wala taziru waziratu wizra ukhra, wani ba ya ɗaukar laifin wani, sai dai in kai ka ɗora mutum akan laifi. To nan sai a yi ma aiki da ka'idar Allah da yake cewa li yahmilu awzarahum kamilatan yawm al-qiyamah wa min awzar alladhina yudillunahum bighairi ilm. Wanda duk ka batar da shi, to kana sai ka ɗauki nauyi da zunubin batar da shi din. An fahimta? Ba da an ɗauke mishi na zunubin ba. Haka man sanna fil islam sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha. Amma idan ba kai ka ɗora mutum akan bata ba, to bai ɗaukar layin ka, ba ka ɗaukar nashi. Dan mutum ya aihi da, in shi ya mai mugunyar tarbiyya, ya koya mai sata ko fasikanci ko ta'addanci, to duk abin da ɗan ya aikata mummuna sai ya samu kamisho a ciki. Kamar yadda idan ya mai tarbiyya kyakkyawa ta gari, duk abin da ya aikata na alkhairi zai samu lada. Shi yasa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi za ya je yana cikin tahiyya, wata mace ta haɗu da shi, za ya je aikin hajji, sai ta ɗaga wani yaro ta ce ala hadha hajjun, ala hadha hajjun, wannan akwai hajji akan shi ta wajibi? Manzo Allah ya ce la, babu hajji akan shi ta wajibi, amma kuma in yayi hajji din yana da kyau, ki je ki hajjin da shi, kuma walaki ajrun, kuma ke ma za ki samu lada, saboda me? Ta dora shi akan wannan hanya. Kala, sai ya ce shi Abu Rimtha, wa ra'aitu ash-shaybal ahmara, ya ce kuma a wannan lokacin na ga wannan jan gashi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ash-shayba ita ce gurgura, ahmar ya ce wa ra'aitu ash-shayba ahmar, na ga gurgurar Annabi tana da sha sallallahu alaihi wasallam. Anan waɗansu malamai suka ce wannan jan, kamar yadda muka yi bayani a baya, suka ce sanadiyar shi shi ne saboda ya rina gashi, ya yi alkhibabu. Waɗansu suka ce a'a, man da yake yawan shahawa da turare da yake yawan shahawa shi ne har ya canza kalar, amma asali ba ya canza kalar ba. Haka waɗansu malamai suka fassara shi. Qala Abu Isa, al-Imam Abu Isa At-Tirmidhi. Nan kala Abu Isa, Abu Isa kenan Tirmidhi da kanshi. An fahimta? Ba mamaki mutum ya zo yana rubuta littafi, in ya kawo hadisin yana so ya kana shi bayanin, sai ya ce qultu, na ce. Ka fahimci, shi mai littafin kenan. Ko ya ce qala abu wani, yana nuhin kanshi. Ko ya zama to ɗaliban da ke rawaito littafi, in suka kawo inda malam zai yi ta'aliki, sai su ce qala abu wani. An fahimta? Wannan za ku ga cikin littafin Ibn Hazmi, za ku ga cikin littafin Ibn Abdul Barr, za ku ga cikin irin wannan rubuce-rubuce na su Abu Isa da makamantansu. Idan baka tantance wannan, to za ka yi kwali. Wani daga cikin uwa da yake karantarwa a ɗaya daga cikin jami'o'i na musulunci, muna hirar shi, yake gaya min irin lalacewar mustawa, wato niveau na ilimi. Ya ce mutum ne a matakin digiri da biyu, master, ya zo yana nakaltowa daga littafi, ko Ibn Abdulbarr ne ko ɗaya daga cikinsu, bai bambance kala Abu Umar da littafi din, bai san shi doka yake mutum biyu ne. Kamar yanzu nan da aka ce kala Abu Isa, sai ka ɗauka ce Abu Isa nan wani mutum ne na daban da ba Tirmidhi din ba. To kaga wannan a same shi ga ɗalibin ilimin hadisi, abun yayi muni, yayi muni sosai. Malam Abu Isa Tirmidhi ya ce hada ahsanu shay'in fi hadha al-bab. Wannan hadisin da aka rawaito, ahsanu shay'in fi hadha al-bab, shine mafi kyawun abin da aka rawaito fi hadha al-babi, a cikin wannan babi. A wani babi?
Ana ko ruwaya ma wuce wani ruwaya.
Ha?
Ko ruwaya.
Ban ji ba?
روي هذا أحسن شيء
Eh.
روي في هذا الباب.
Akwai ruwiya a wajen ku? Tayyib. Bari mu ga ɗaya nuska. Eh, akwai shi. Damun ta nuskar na gaya muku tijariya ce. Wannan ta kawai dai saboda ina ta'alika ta ne akan.
Wancan ma haddasana ne, ba haddasani ba ne farkon hadisi.
Farko hadisin ma haddathana ne. Tayyib. Yace hada ahsanu shay'in ruwiya fi hadha al-bab. Wato wannan hadisi shine mafi kyawun abun da aka rawaito fi hadha al-bab, a cikin wannan babi. Wa afsau, sannan kuma shine mafi bayyana, daga at-tafsir ne. Afsar daga at-tafsir, wanda shi al-kashfu wal idah. Wato shine hadisi mafi bayyana a wannan babi. Wato a babin hadisan da aka rawaito game da shin annabi ya yi khidab ko bai yi ba, to wannan hadisin Imam Tirmidhi ya ce ya yi su kyawu dukkan su gaba ɗaya. Yace li anna riwayati sahiha, saboda ingantattun riwayoyi da aka rawaito daga annabi sallallahu alaihi wasallama, annahu, cewa shi annabi sallallahu alaihi wasallama lam yablughi Shayba, yawan gurgurar shi bai yawan da zai kai a ce ya rina gashin, ya yi khidab. To kun ga wannan karinar ita ce Imamu Tirmidhi yayi aiki da ita wajen rijayar da cewa annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi khidab ba. An fahimci wannan? Sai ya ce wa Abu Rimtha, shi wannan Abu Rimtha din, ismuhu, sunan shi Rifa'atu ibn Yathribi, Rifa'atu ibn Yathribi at-Taymi. Wato wannan ƙarin wata fa'ida ce mai yiwuwa Abu Rimtha ɗin da baka san sunan shi ba, shi da Tirmidhi ya kawo sunan shi. Tirmidhi yana da irin wannan ɗabi'a a cikin wannan littafi da ma cikin Jami'ar Tirmidhi. Za ka je yana magana kan mutane da bayanin sunayensu da tantance su don kada su shige mutu a cikin juna. قال حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا أبي عن شريك عن عثمان بن موهب أنه قال سئل أبو هريرة رضي الله عنه هل خضب رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال نعم. قال أبو عيسى وروى أبو عوانة هذا الحديث عن عثمان ابن عبد الله ابن موهب فقال عن أم سلمة. إمام الترمذي yake cewa haddathana Sufyan ibn Waki', malamin su Sufyan ɗan Wakilu ya ba su labari, shine Sufyan ɗan Waki' ibn Jarrah wanda ya gabata gare mu a baya. Qala, ya ce haddathana abi, ya ce baban su ya ba su labari, wanda shine Waki' ibn Jarrah, an Sharik, daga Sharik ibn Abdullah an-Nakhai wanda ya gabata a baya, an Usman ibn Mawhab, Usman ibn Mawhab ɗin nan, al-imamu game da sunan shi, shin Ibnu Mawhab za a ce ko kuma Ibnu Mawhib za a ce? Duka biyu za ka ji malamai na biyu, ba za su ce Ibnu Mawhib, ba za su ce Ibnu Mawhab. Sahihiyar magana, Usman ibn Mawhab shi ya yi cancantar mutum ya shi ya cancantar a fada Usman ibn Mawhab, wanda shi ne Usman ibn Abdullahi ibn Mawhab, wanda amintaccen mutum ne, ana karɓar hadisin shi. Yake cewa qala su'ila Abu Huraira, yace an tambayi Abu Huraira, hal khataba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, shin annabi yayi khidab ko annabi bai yi khidabu? An fahimci wannan? Shin annabi yayi khidab ko bai yi ba al khidab? Qala na'am. Abu Hurairah ce annabi yayi, wato yayi me? Yayi al khidab. Shi yasa muka ga tun a baya cewa Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad ya ga cewa ya yi ishara da cewa sahabbai suna da saɓani ne akan wannan matsala, shin annabi yayi khidab ko bai yi ba? Ibn Kathir da ya zo kan waɗannan hadisan ya ce al-musbitu muqaddamun ala nafi, mai tabbatarwa ana gabatar da maganar shi a rinjayar da ita akan maganar mai korewa. Misali, ku biyu ne kuka san mutum, ka cewa na bai taɓa aihuwa ba, ni kai ka kore mai aihuwa, sai wani ce a ya aihu, yana da ɗa sunan shi Abdullahi. A cikin biyun nan wanne ya kamata karɓa? Mai tabbatarwa, saboda yana da ƙarin wani ilimi ne wanda ya kore ɗin baya da shi. Shi yasa Ibn Kathir yake cewa sahabban da suke tabbatar da cewa annabi yayi khidab, maganar su ita ce ake gabatarwa kan maganar waɗanda ke cewa bai yi ba. Waɗanda suka ce a su waɗanda suka ce yayi ɗin tsammani ne suka yi, suka ce saboda Anas ɗan Malik ya nuna haka, ya nuna cewa bai yi khidab ba, sai dai turaren da yake sawa koko abin da ya sa yi, abin da ya shafi turaren da yake shawa da man da yake shawa, shine suka gani har saboda annabi yadda yake yawan mu'amala da turare da yawan yadda yake mu'amala da shafa mai, wannan ne suka ga ya canza kalar gashin shi, sai suka yi tsammanin ya yi khidabu. Wannan shi ne matsayin da wasu malamai suka rubuta. Waɗansu kuma malamai suka ce a maganar nan mai sauƙi ce, an samu ne a waɗansu lokutan ya yi khidabu, tun da ya yi a cikin waɗannan lokutan ya waɗanda suka ce ya yi wannan suka gani suka rawaito, amma bai yawan yi. Rishin bai yawan yi yasa su kuma su Anas suka yi tsammanin bai ma taɓa yi ba, shi suka ce bai yi ba. Ala kulli hal dai matsala ce wadda za ga malamai suna da saɓani a kanta, amma babu ko shakku hurhurar annabi kalar ta ba fara bace sallallahu alaihi wasallam, wanda ake gani cikin kanshi suna cewa sun ganta sha, amma me yasa ta zama ya khidabu ne ko turare ko mai, wannan Allahu a'lam. An fahimci wannan? Amma kalar ta kamar da kuka gashi nan, Abu Rithma yake cewa ya ga hurhurar sha ce, to ba akan wannan ne ake saɓani ba. Kalar ta ta canza, ba a saɓani kan wannan, amma me ya canza kalar shi ne ake saɓani. Shi Abu Hurairah nan sai ya ce annabi yayi khidabu. Qala Abu Isa, Imam Tirmidhi yake cewa warawa Abu Awana ta hadha alhadith. Al-Imam Abu Awana al-Waddah ibn Abdullah al-Yashkuri, wannan yana daga cikin as-siqat cikin rijal sita, ya rawaito wannan hadisi an Uthman ibn Abdullah, daga Uthman ibn Abdullah bin Mawhab, fa qala, shi kuma sai ce an Ummi Salama, daga Ummu Salama. Wato maimakon daga Abu Huraira, shi kuma sai ce daga Ummu Salama. Yake cewa dakaltu ala Ummi Salama fa akhrajat ilaina sha'ran min sha'ri Nabi sallallahu alaihi wasallam makhduban. Yace sun shiga wajen Ummi Salama ne, sai ta hiddo musu gashin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yace suka ga gashin makhduban, an mishi rini. قال حدثنا إبراهيم ابن هارون قال أنبأنا النضر بن زرارة عن أبي جنادة An Iyad bin Laqit an Jahzama imra'ati Bashir ibn al-Khasasiyya annaha qalat, take cewa ana ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yakhruju min baytihi yanfudu ra'sahu wa qad ightasala wa bi ra'sihi rad'un min hinna'in aw qala radghun shakka fi hadha ash-shay. Imam Tirmidhi anan yana rawaito wannan hadisi ne daga malamin shi Ibrahim ibn Harun. Ibrahim ibn Harun. Ibrahim ibn Harun ɗin nan kana zahidan abidan saduqan thiqa, mutum ne wanda yake amintacce. Shi kuma yana cewa an ba'ana an-Nadru ibn Zurara, yace an-Nadru ibn Zurara ya ba su labari. Wannan Ibn Hajar yake cewa mastur, mutum ne wanda yake mastur. Kaga sai ya zamanto illa ce a cikin wannan isnadi. Duk da wannan hadisin yana da shawahid, ko waɗansu shawahid da suke karfafar da shi, ya zamanto hadisi ne ingantacce. Ana bi waye a wurin ku? Ha? Ana Abi Janab. Yawwa, Abu Janab ɗin nan shine Yahya ibn Abi Hayyat al-Kalbi. Wannan mutum ne wanda yake da'ifi, shi ma mutum ne wanda yake da'if. An Iyad ibn Laqit. Iyad ibn Laqit ya gabata a gare mu. An al-Jahzama. Idan ba san Jahzama ɗin nan ba, yace ita ce imra'atu Bashir ibn al-Khasasiyya, matar Bashir ibn al-Khasasiyya ce. Ha? Ban yi ba. Dalu a gare ta a wajen ku? A to ku gyara. A ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, afuwan. Dalun bisa kan me?
Jahadama.
A jahdama. To a nan ga taliki yake cewa jahzama ka dahraja bi jimin wa zalin mu'jama. Ana karanta shi da jimun da zalun mai ɗigo. Yace sahabiyatun, tana daga cikin sahabbai. Ghayyara al-Mustafa sallallahu alaihi wasallama ismaha fasammaha Laila. Annabi ya canza sunanta. To anan fil hamis sai yace wa kaza kaza, wato awwama da yake tahqiqin wannan shari'a yake cewa kaza, haka ma da ya gayi ana yace amma wal ma'ruf bi dalil muhmala, abinda aka yi sanin da shi shine karanta shi da dalun wadda take muhmala, wadda ba ta da ɗigo. Da haka wasu malamai na tabbatar da cewa jahzama, wasu su ce jahdama, idan duka biyu da an fahimta. Aka ce annabi ya canza sunanta ya maida ta Laila alaihi salatu wassalam. Matar Bashir ibn al-Khasasiyya ce. Qalat, tace ana ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tace ni da kaina ɗin nan naga annabi sallallahu alaihi wasallama yakhruju min baitihi, ya hito daga gidan shi, yanfudu rasahu, yana kakkabe kanshi, irin kayi wanka ɗin nan kana karkade kai, ruwa na ɗigo. Wa qad igtasala, a lokacin kuma annabi yayi wanka ne sallallahu alaihi wasallam. Sai ta ce wa bi ra'si, ga kan annabi akwai rad'un min hinna'in, akwai rad'un wato rini wanda ya yi shi min hinna da lalle. To kaga wannan cewa ta gani ne kenan yayi khidab ko bai ba? Tunda ta ce rad'un min hinna, idan suka ce rad'u shine abinda mutum zaka kwaba wanda zaka shafa na alhinna. Ta ce to da irin zaga wannan. Au qala, ko a'a, marwaicin ba rad'u ya ce ba, rad'un da yi ma'ainun ɗigo kenan a maimakon rad'un. Sai ya ce shakka fi hadha shaykh, ya ce malam ne ya shakku a wajen riwayar wannan hadisi. Wani malam kenan? Ha? Ibrahim ibn Harun, malamin Tirmidhi. Wato nan Tirmidhi ne ke ganin cewa malamin su da ya gaya musu wannan hadisi ya shakku, rad'un ne a cikin hadisin ko rad'un. Wanda idan aka ce rad'u shi kuma wani qit'a, wani yanki, ko ka ce wani dunkule na ainihin lalle wanda ake sa kai. Amma malaman da suka ce annabi bai yi ba khidabu, suka ce ko wannan hadisi ba dalili ba. Ya za ku yi wannan? Suka ce a ya sa wannan dunkulen lalle saman kanshi.
To ni ke nuna yana nuna al-khidabu da shi. Ba maki ya shi mu ne yasa. An fahimci wannan? Tunda musamman da za ka idan mutum ya shi irin wannan abu ne a kwaba lalle ko a kwaba wani abu sai a sa. Da haka sai suka ce tana iya yiwuwa ya sa shi ne min babin tadawi. Da haka sai suka kore khidabu din. An fahimci wannan? Duk da kaga wannan gaskiya akwai wani nau'i na takallufi. قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال أخبرنا عمرو بن عاصم قال حدثنا حماد بن سلمة قال حدثنا حميد عن أنس أنه قال رأيت شعر رسول الله صلى الله عليه وسلم مخضوبا. Kaga har Anas din da suke kawo hujja da shi ga wata magana shi. An fahimta? Qala Hammadu wa akhbarana Abdullah ibn Muhammad ibn Aqil qala ra'aytu sha'ra Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam inda Anas ibn Malik makhduban. Malik ya haddathana Abdurrahman Abdullah ibn Abdurrahman. Yace malamin su Abdullah ibn Abdurrahman al-Hafiz al-Thabt alimu Samarkand kenan. Abu Hatim ya ce Imamu ahli zamani. Wannan shine malamin malaman zamanin shi. Wato jagoran malaman zamanin shi. Kala shi kuma ya ce an ba'ana Amr ibn Asim al-Hafiz kenan. Wanda Ibn Hajar yana cewa saduqun fi hifdhihi shay'un. Saduq ne amma a cikin har da shi fihi shay. Kala ya ce haddathana Hammad ibn Salama. Hammad ibn Salamata ibn Dinar wanda ya gabata gare mu a baya. Kala shi kuma ya ce haddathana Humayd ibn Abi Humayd al-Tawi an Anas daga Anas annahu qala Anas ya ce ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ra'aytu sha'ra Rasulillah sallallahu alaihi wasallama makhduban. Yace ya ga gashin Annabi an mishi rini sallallahu alaihi wasallam. Wanda waɗansu malaman da ke cewa bai yi khidabu din ba suka ce Anas da kanshi ya ce ma adri fi hadha alladhi yuhaddithun illa an yakuna shay'un min at-tib alladhi kana yutayyibu bihi ra'sahu bi annahu sallallahu alaihi wasallama ta'liqin malam. Suka ce Anas da kanshi ya ga cewa shi bai san wannan maganar da mutane suke yi ba cewa annabi ya yi khidabu ko bai ba. Yace tana iya yiwuwa at-tib turare wanda annabi yake sa cikin kai shi ne suka gani suka yi tsammanin cewa an yi khidab. An fahimci wannan? Qala Hammad ibn Salama, Hammad dan Salama ya ce wa akhbarana Abdullah ibn Muhammad ibn Aqil, wannan saduqun fi hadithihi li. Qala ya ce sha'ara Rasulillah, a riwayar shi ya ce Anas ya ce ra'aytu sha'ara Rasulillah sallallahu alaihi wasallama, ko shi da kanshi ya zamanto daga baya ya gani.
Inda Anas.
A inda Anas, yawwa, Abdullahi ibn Muhammad ibn Aqil ya ce ra'aytu sha'ra Rasulillah, ya ce ya ga gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen Anas, inda Anas bin Malik kenan, ya ce ya gan shi makhduban. Kun san har bayan rasuwar Annabi sahabbai suna ajiyar gashin Annabi saboda ana tabarruki da shi, ana neman albarka da shi da sauransu. Amma ba gashin malamai ba. Gargaje ga malamin unguwar ko aramin unguwar ka ajiye gashin ba abin da zai umarni ka. Kazanta kawai ka ayyuka. Kazanta kawai ka ayyuka. Wannan hadisi yasa waɗansu malamai suka ce wannan hadisin bai inganta ba. Suka ce saboda me? Suka ce hadisi ne shaz, baya iya tunkuɗe abin da ya zo a Bukhari da Muslim. Annan Nabi sallallahu alaihi wasallam lam yakhdab, cewa annabi bai yi al-khidab ba. An fahimta? Sannan suka ce abu na gaba cewa ra'aitu sha'ara rasulillahi sallallahu alaihi wasallama makhduban na Abdullahi ibn Muhammad ibn Aqil ɗin nan inda Anas. Suka ce ba lalle ba ne zaman to annabi din ne da kan shi rina shi. Mai yiwuwa Anas din ne ya rina shi. To kaga ai riwaya ta sama Anas me ya ce? Ra'aitu sha'ara, shi ma makhduban ya gan shi. An fahimta? Da haka dai abin da yayi bayyana wallahu a'lam, babu ko shakku gashin annabi ya canza. Amma inda abin tattaunawar take yayi khidab ko bai khidab ba, zahirin hadisan da ke tabbatar da cewa annabi yayi khidab na wannan sahabbai sun ba da shaidun sun gani, ba da kai tunkuɗe ganin su. Abin da yake bayyana yayi khidab. Shi yasa Ibn Kathir yake cewa al-musbitu muqaddamun Ala nafi. Mu je ko karatun ya isa ka? Ha? Aje? Ko minti 30 ba mu. Babu ma jaa fi kuhli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babin da yazo yake bayani game da sa kwalli na annabi sallallahu alaihi wasallam. Shin annabi yana sa kwalli ko baya sa? In yana sa kwallin, wani iri yake sa? Yaya kwallin shi yake? Wannan shine abinda wannan babin zai yi bayani. قال حدثنا محمد بن حميد الرازي قال حدثنا أبو داود الطيالسي عن عباد بن منصور عن عكرمة عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اكتحلوا بالإثم دي yake a wannan kuko بالإثمد, mimun kasra ga ita a wurin ko ismadi? Ha, yawwa, haka yake. Iktahilu bil ismidi fa innahu yajlu al basar wa yunbitu ash-sha'r. Yawwa, mala yace haddathana Muhammad ibn Humayd ar-Razi. Ibn Hajar bayan ya tattaro maganganun malamai akan wannan malamin, yake cewa mutum ne yake da'ifi, Muhammad ibn Humayd ar-Razi. Wannan yana daga cikin malaman da Imam Ibn Jarir al-Tabari yana yawaita riwaya daga gare su a cikin tafsirin shi. قال حدثنا أبو داود الطيالسي, yace Abu Dawud at-Tayalisi ya ba su labari wanda ya gabata gare mu a baya. Ana Abbad ibn Mansur, wanda saduqun ne, tagayyara bi akhara, shi yasa Imamu Az-Zahabi yake cewa da'ifi ne shi. Duk da yake wannan hadisi isnadin malam ne yake da'ifi, amma asalin hadisin ingantacce. An Ikrima, daga wato Ikrima, an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas, annan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: iktahilu bil ithmidi, ku rinka yin kwalli da al ithmid. Me al ithmidu? Suka ce al ithmid ɗin nan asulin shi kwalli ne da ake ɗebowa daga mutanen gabas ke da shi. Wa huwa aswad yadribu ila humrati, baki ne wanda bakin shi na karkatuwa zuwa ga sha. Wayannan masu sai da kayan su habbatu sorar su me da su me, kakan ga kwalli a wurin suna rubuta mai al-ismi. To Allahu alam, shi din ne ko a nan na Niger, Najeriya da ake shiga daki a buga a sa mai ismi, Allahu alam. Amma dai sukan ce akwai shi. Amma babu ko shakku irin ƙasashen Laraba nan su Misra, irin su Saudiya, har yanzu ana samu. Wanda yake na Allahu alam, a bincika, in shi din ne to shi din ne, in ba shi din bane kuma masu kirkirwa sun su tsora Allah. Don kun san yanzu komai kirkirwa suke, har habbatu sauda suna akwai tanan gida da ake kirkirwa. Eh, zai ga mutum ya kirkira habbatu sauda kawai, malam, sai a garwaya ma da gawai. Gawai ne wannan da ka sani, kana cewa ka sha habbatu sauda, ashe ka sha alfahmul aswad, bakin gawai ba. To manzo Allah ya ga cewa wannan kwalli na al-ithmin fa innahu yajlu al-basar, yana ƙarfafa ganin mutum, yana ƙara mutum gani, ya ƙarfafar da ganinka, idon kusuwan kutas. Wa yumbitu sha'r, sannan yana tsirar da gashi, wato gashin idon ka zai tsirar da shi ya ƙara mai kai. To wanda kaga wannan yana da fa'ida ke, ko da ba dan babin kwalliya ba, a babin wannan fa'idar mutum za a iya unwani da shi. To musamman ga mata, musamman ga yanayin mata wanda su dama aw man yunashu fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Wa za'ama, kuma Abdullahi da Abbas ya ga cewa, kun san za'ama a larabci wani lokaci kakan kawo ta kana mai ƙaryatar da mutum, wani lokaci kakan kawo ta kana mai tabbatar da mutum. Yanzu da kahirai suka ce ba za a yi tashin kiyama ba, da yake shirme ne, sai Allah ya ce za'ama alladhina kafaru. Ha, shine da Hausa ka ce riya, rayawa, wane ya raya cewa, ta ma'ana akwai me, akwai alamu baka yadda da maganar ba. To wani lokaci larabawa sukan kata a wannan babin, wani lokaci kuma sukan ce za'ama fil qawli muhaqqaq, maganar take tabbas wanda babu shakku a kanta. Wani lokaci suna aiki da kalmar za'ama.
Da haka nan ba ana sukar magana Abdullahi Abbas ba. Wa za'ama Abdullahi Abbas ya tabbatar da cewa annan nabi sallallahu alaihi wasallama, cewa annabi sallallahu alaihi wasallama lahu mukhulatun, yana da gidan a bai ba a riwayar shi, a riwayar ku kanat yawa, annan nabi sallallahu alaihi wasallama kanat lahu mukhulatun. Al mukhula shine gidan da ake zuba abin nan din ciki, me yake da suna, kwalli, a tandu da Hausa ko? To tandu duka haka kuke ce mata. Musamman kun san iyayenmu da suna da wata ta al'ada wadda ake da kwata, wadda za a ganta da gashi da me da me. Ha? To tandun kenan ko? To akwai kuma wadda take ta zamani, wadda za ka ganta ita kuma kamar roba ce ina gani za a yi ta mai kyale-kyale da wakiya. Almuhimmu da ya ce mukhula shine abin da ake zuba kwallin a ciki. Yaktahilu minha, annabi sallallahu alaihi wasallama daga wannan mukhula din yake yin kwalli. Yaktahil shine aikin sa kwalli. Kulla lailatin salasatan, a kowane dare annabi yakan yi wannan salasatan fi hadhihi wa salasatan fi hadhihi. Wannan ijiyar ta dama ya sanya mata su uku, wannan ijiyar ta hagu ya sanya mata su uku. In ka hada shi da ke. Wato kaga in kana so mai koyi da annabi a wannan babin, wannan yana daga cikin salon. In ka samu al-ithmi, in ka zo zaka shiga kwana, ka sa kwalli, ijiyar ka ta dama ka sa su uku, ijiya ta hagu ka sa su uku. Ka dace da sunna. قال حدثنا عبد الله بن الصباح الهاشمي البصري قال حدثنا عبيد الله بن موسى قال أخبرنا إسرائيل عن عباد بن منصور وحول الإسناد وقال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا يزيد بن هارون وحدثنا منصور وحدثنا عباد ابن منصور عن عكرمة عن ابن عباس أنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكتحل قبل أن ينام بالإثم ثلاثا في كل عين. وقال يزيد بن هارون في حديثه إن النبي صلى الله عليه وسلم كانت له مكحلة يكتحل منها عند النوم ثلاثا في كل عين. أنا ما yake cewa haddathana Abdullahi ibn Sabbah, wanda fiqa ne, yana daga cikin rijal ash-shaykhain na Bukhari da Muslim, al-Basri al-Hashimi. قال حدثنا عبيد الله ابن موسى السيد الجليل أحد الحفاظ المشاهير, kuma كان عالما بالقراءات, malami ne gogagge a harkar qira'a, gogagge a hadisi. Ibn Hajar yake cewa thiqatun yatashayya, amintacce ne amma yana karkatuwa ga shi'anci. A'a, karke zanci shi'anci iri biyu ne. Kun san shi'anci da yadda ya taso shi ne son Ali ibn Abi Talib da fifitar da shi akan waɗansu sahabbai. Sai mutum ya ce Aliyu ya yi Usman. An fahimta? Ko abin da ya kama da irin wannan babin fifitar da Aliyu akan waɗansu sahabbai shine at-tashayyu al-awwal. Wannan mun ta bayani akan shi da bambanta. Amma tashayyu'i na zindiƙanci, na kahirtar da sahabbai da tugumar su da abin da wannan zandaka ce. Da haka irin wannan in ya zo cikin isnadi sai ga malamai sun ya mai lai sun ce rafidiyul khabith. An fahimta? Yawwa. Yace shi kuma haddatha qala, ya ce akhbarana Isra'il ibn Yunus ibn Abi Ishaq as-Sabi'i, wanda yake amintacce ne shi ma. Sai ya kawo ha, kun ga wannan hawan da ya gula da ko?
عن عباد بن منصور.
A'a, ku tsaya. Kahin tahwilin isnadi din ya kawo ina zuwa. Kahin Abbad, kahin tahwilin isnad din ya kawo Abbad da wajen ku.
Wanda ya sa nusa ɗin nan galibin su tijaniya. Mu kuma ƙasashen namu sai dai Allah ya ji kanmu. Littafan galibi na 'yan kasuwa ne ake samu. Kayan ka samu mai tahqiqi irin wanda suke bibiyar diddigi, to wannan
Can gaba ma labarin ne zai.
Ba ji ba? Me ya ce?
Ya ce can gaba ma labarinsa zai zo.
Can gaba ma labarin shi zai zo? Yawwa. Isra'il. A wannan nuskar ya ce haddathana Abdullah ibn Sabbah al-Hashimi qala akhbarana Ubaydullah ibn Musa qala akhbarana Isra'il ibn Yunus ana Abbad ibn Mansur. Yawwa, Abbad ibn Mansur. Wa hawala al-isnad. Yace wa haddathana Ali ibn Hujr qala haddathana Yazid ibn Harun qala haddathana Abbad ibn Mansur. Dukkan suna haɗuwa ne akan Abbad ibn Mansur. Tayyib. Wannan hawo din da kuke gani, ita malamai suke cewa tahwilul isnad. Kamar idan malami yana da hadisin da ya rawaito da isnadin da ba guda ba, in ya kwararo isnadin na farko, na biyu, misali yana yanzu kun ga nan na farko da ya kwararo sai da ya zo kan Abbad ibn Mansur, ko haka ne? Da ya zo kan Abbad ibn Mansur sai ya tsaya, sai ya kawo wannan ha'un ne. To yana kawo maka wannan ha'un da abin da yake nunawa, ma'ana zai canza isnadi, zai kawo sabo. To kuma sai ya koma baya, sai ya ɗauko haddathana Ali bin Hujr qala haddathana Yazid ibn Harun, sai ya ce mai a wajen ku qala haddathana Abbad ibn Mansur. Kaga nan ne isnadan biyu suka haɗe. To da haka da kaga wannan ha'un din, ba wai share ta zaka yi ka ce me ya kawo ha'un cikin wannan isnadi, da yana ma'ana karan wata kodici cewa malamin ne yana da hadisin nan ya rawaito shi ta hanyoyi guda biyu misali, ko hanyoyi guda uku misali. In ya koro ya koro, ya zo wuri sai ya dakata, sai ya sa ha, wato yanzu zai kawo wannan biyu kenan, sai ya koro. Da haka a nan dukkan su sai da suka zo suka haɗe akan Abbad ibn Mansur. Sai ya zamanto Isra'il ibn Yunus yana riwaya daga Abbad ibn Mansur, haka kuma Yazid ibn Harun shi ma yana riwaya daga Abbad ibn Mansur. Dukkan suna riwaya ne daga Abbad ibn Mansur, wanda Abbad ibn Mansur ɗin nan akan shi ne isnadin yake zuwa da komowa. Tayyib, ya ce an Ikrima, daga Ikrima, an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas, annahu qala, Abdullah ibn Abbas ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya kasance yaktahilu, yana sa kwalli, qabla an yanama, kahin yayi barci, kahin yayi kwana, bil ithmid, da nau'in kwallin da ake kira al ithmid, salasan fi kulli aini, ko wace ijiya yana sa mata guda ɗaya. Wa qala Yazid ibn Harun, Yazid ibn Harun wanda yana daga cikin shi ma as-siqat kuma min rijal sitta, yana faɗa cewa inna nabi a fi hadisi, a tashi riwayar hadisi, a tashi riwayar hadisi, saboda lafazinta ya sha dan bamban da lafazi na farko, ya ce inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kanat lahu mukhulatun, annabi yana da mukhula. Me kuka ce sunanta da Hausa? Ha? Tandu, yawa. Yana da tandun da yaktahilu minha, daga tandun nan yake kwalli, inda naumi, idan ya zo shiga kwana, salasan fi kulli ainin, yakan sanya guda uku a kowace ishiya. قال حدثنا أحمد بن منيع قال أخبرنا محمد بن يزيد عن محمد بن إسحاق عن محمد بن المنكدر عن جابر، يجي هو ابن عبد الله، أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عليكم بالإثمد عند النوم فإنه يجلو البصر وينبت الشعر. Malai ce malamin su Ahmad ibn Mani' ya ba su labari wanda ya gabata baya. Qala, shi kuma yake cewa akhbarana Muhammad ibn Yazid, Muhammad ibn Yazid thiqatun thabtun abid, an Muhammad ibn Ishaq, Muhammad ibn Ishaq sahibul magazi ke wannan shahararren malami wanda yana da ƙwarewa a harkar yaƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam da makamantansu. Shi ne wanda suka ɗan samu matsala su da Imam Malik.
An fahimta? Shi yasa da suka yi da ya magana kan Malik, Imam Malik ya magana kan shi, malamai duk sai suka watsar da maganganunsu. Suka ce saboda me? Matsala ce da ta shiga ɗan tsakaninsu da aka ba a lura da wannan maganar tasu. Shi Muhammad ibn Ishaq ɗin nan saduqa ne. Muhammad ibn Ishaq ɗin nan saduqa ne, lakinnahu yudallis, kamar yadda aka sani. An Muhammad ibn al-Munkadir, yana riwaya daga tabi'in nan al-Jalil, as-thiqatu as-sabtu az-zahid al-bakka, mutum ne mai yawan kuka saboda yawan tsoron Allah da ibada. Duk da na ji wani wai shi ya yi karatu wai daga Sudan a Konni, ya ce kuka a cikin sallah bid'a ne. Kaga muka ce, na ce to ya koma Sudan ya koyo Bulugul Maram, ko ya zauna a nan Konni malamai su koya mai Bulugul Maram. Dan tun a Bulugul Maram ake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yana sallah yana kuka, zaka ji kamar yana tafasa yadda tukunya take. Tun a Bulugul Maram har gaje Sudan ka dawo ba karanta Bulugul Maram ba, kuma ka dawo an baka masallaci, ka yi rawani, ka fara hukunci kan biɗa. Allah ta'ala musta'an. Daga Muhammad ibn Munkadir, shi kuma yayi riwaya ne daga Jabir. Jabir ɗin nan baka san shi ba, huwa ibn Abdullah, shine Jabir dan Abdullah al-Ansari, annahu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah yake cewa: alaikum bil ithmid, na hore ku da sa kwalli al ithmid. Alaikum ɗin nan ma'anar shi iltazimu, wato ku lazimci sa kwallin ithmid inda nan lokacin da kuka zo barci. Fa innahu yajlu al-basar, dan yana karfafar da gani, wa yunbitu sha'ra, kuma yana tsirar da gashi. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا بشر بن المفضل عن عبد الله بن عثمان، دقى عبد الله ابن عثمان ابن هكذا ابن خثيم، عن سعد بن جبير عن ابن عباس أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن خير أكحالكم الإثمد، يجلو البصر وينبت الشعر. Nan ma ya sake rawaito wannan hadisi daga Qutaybatu ibn Sa'id ibn Jamil ibn Tarif al-Baghlani, wanda ya gabata a gare mu. Sannan shi kuma ya rawaito daga Bishru ibn al-Mufaddal, wanda wannan imamun hujjatun thiqatun, yana daga cikin rijalus sitta. Ali ibn Abdullah al-Madini yake cewa Bishr ibn Mufaddal ɗin nan a rayuwarsa irin tsarin Annabi Dawud ne, ya sumu yawman wa yuftiru yawman, aka yi kira ba. Yau in yi azumi, gobe ya buɗe baki. Yau in yi azumi, gobe ya buɗe baki. Amma qiyamul layli duk dare suka ce raka 400 yake kullun, qiyamul layli da yake kenan. To kaga mu sai kace Allah shi kanmu yau, Allah shi kanmu kai mu raka 400. Tarawihin nan raka'a takwas, in an hada da witiri su zama 11. Wani lokaci sai liman ya ta yi nauyi, in aka yi takwas kawai sai witiri da raka'a guda, sai a yi sadakan Allahu azim a yi gaba ko. Shi yasa waɗannan magabata wallahi mutum ba ka iya cin musu, sai dai kaɗan kaɗan kwatanta kawai, kaɗan kwatanta. Ba yadda za a ce ka cimma irin wannan. Kai ka dubi yanzu wannan, daga cikin mu akwai wanda azumin Ramadana ma in yana samu da za a yi rabi, to da zai zaɓi rabi. Waccan ka'ida da ta yi zama ta kun san azumi an farlantar da shi mataki mataki ne. Da aka zo mataki na biyu, aka ce wanda ya ga dama ya yi azumi, wanda ya ga dama ya ciyar, ba sai ya azumi ba. Amma wa anta sumu khairul lakum, ku dai yi azumin yayi, amma kana da zaɓi. To da a ce wannan ka'idar tana nan, da wala da za ka haɗu da mutum 100 ka yi ka samu guda wanda ya wa anta sumu khairul lakum, saboda raunin mu. Allah ta'ala musta'an. Bayan shi sai ya ce ana Abdullahi ibn Uthman ibn Khusaym, haka ne? Abdullahi ibn Uthman wannan alqari al-Makki, Abu Hatim ya ce salihul hadith. Bayan shi kuma ya ce an Sa'id ibn Jubair. Sa'id ibn Jubair wannan yana daga cikin ɗaliban Abdullahi ibn Abbas, malami ne na fiqhu, malami ne na tafsiri, sannan kuma malamin hadisi. An ibn Abbas, daga Abdullahi ibn Abbas, annahu qala, ana cewa shine malamin ƙarshe da Hajjaji ya kashe, wanda bayan shi Hajjaji ibn Yusuf bai sake kashe wani.
Qala, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama inna khayra akhalikum al-ithmid. Allah ya ce mafi alkhairin kwallin da za ku sa shine al-ithmid. Mafi alkhairi daga cikin kwalli da kuke sa shine al-ithmid. Dan shi yajlul basar, yana karfafar da gani, wa yumbitu sha'r, sannan kuma yana tsirar da gashi. قال حدثنا إبراهيم قال حدثنا إبراهيم ابن المستمر البصري قال حدثنا أبو عاصم عن عثمان ابن عبد الملك عن سالم عن ابن عمر أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عليكم بالإثمد فإنه يجلو البصر وينبت الشعر. ما لك cewa malamin su Ibrahim ibn Mustamir ya ba su labari, wanda Imam An-Nasa'i yake cewa saduq ne, an Uthman ibn Abdul Malik, wanda ana mishi malamai suna da maganganu akan riwaya shi. Abu Hatim ya ce munkarul hadith, riwayoyin shi munkarai ne, duk da yake asalin wannan hadisin ingantacce ne, sai dai wannan isnadin ne mai inganta, amma shi hadisin ingantacce ne. An fahimta? Saboda akwai ruwayoyi da yawa da suka gabata da gare da ke tabbatar da ingancin wannan hadisi. An Uthman ibn Abdul Malik ko wanda Ibn Hajar shi cewa layyinul hadith, mutum ne wanda yake da'iful hadith, ba wai munkarul hadith ba kamar yadda shi wannan ya faɗa. Ibn Hajar yana da Taqribut Tahzib, wannan littafin Taqribut Tahzib yakan tattaro maganganun malamai da suke kan marwaci ne, da ƙarshe sai ya fitar da khulasa da natija. Yau to da haka natijar da ya fitar akan shi ce layyinul hadith. Bayan shi sai wa? An Salim, daga Salim ibn Abdullahi Ibn Umar Ibn al-Khattab, tabi'iyyun jalil, wannan yana daga cikin tabi'ai wanda suke masu daraja, dan Abdullahi Ibn Umar. Bal ma malamai suna lisa shi a cikin al-fuqaha as-sab'a ne, al-fuqaha as-sab'a, malaman nan na fiqh guda bakwai da ke garin Madina a zamanin tabi'ai, to yana ɗaya daga cikin su. Mutum ne mai yawan ibada da kuma zuhudu. Saboda tsananin zuhudu takatsantsan da duniya, suka ce kwamfulan da yake sa bai wuce dirhami 2, kwamfulin bai wuce dirhami. A wannan yan mazhabar su Malam Abubakar Gumi ne ke yawa. Amma ta ɓangaren ilimi, to in ka zo sai dai ka yi haƙuri. Yawa, in ka zo sai dai ka yi haƙuri. Yana daga cikin kuma rijalul jama'a, wato rijalul kutubi sitta. Annahu qala, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama alaikum bil ithmid. Annabi ya ce na hore ku da aiki da al ithmid, fa innahu yajlu al basar wa yunbitu ash-sha'r. Duka duka dai wannan babin ƙarshen shi kenan. Abinda za a tabbatar muna, annabi ya sa kwallin al-ithmid, kuma kwallin al-ithmid yana da fa'idodi akalla guda biyu, akalla muka ce, ba aksar ba. Yana karfafar da gani, sannan kuma yana tsirar da gashi. Ba mamaki ma idan kai likita ne ƙwararre, kana ɗaukar wannan al-ithmid ka shiga laboratuwar ɗin ka ƙara samu waɗansu fa'idodi wanda yake kunshe da shi. Wanda wannan gaskiya yana cewa abin da ya kamata ce musulmai sun himmatu da shi. Wanda alhamdulillah ƙasashe irin su Misra za a ga suna da kula game da bincike kan 'ya'yan itace wanda musamman annabi ya magana a kansu, ko kuma ababen da annabi ya magani da su, ko abin da ya kama da haka. Kahin azumin nan, ɗaya daga cikin ɗalibai a jami'ar Abdul Mumin a ɓangaren farmasi take cewa tana son ta yi bincike ne game da alhabbatu sauda. To kaga irin wannan fikira ce mai kyau, a ce an samu ɗalibai wanda suke 'yan boko ne masu addini su ɗauki irin waɗannan hadisan da suka yi bayanin habbatu sauda, irin hadisan da suka yi bayanin al'ithmin da sauransu, a yi bincike a ƙara gano fa'idodi da ke tare da shi. Me yasa annabi ya yi gai wannan? Tare da cewa asali annabi ba ya zo ba ne saboda likitanci, amma yakan yi bayanin da likitan likitocin zamanin ba zai yi. An fahimta? Shi yasa a babin likitanci kawai hadisan annabi suna da yawa. Shi yasa za ku ga a cikin kutubus sunna da taban hadisi, sai ga malamai sun yi kitabut tib, Littafin da yake bayani kan likitanci da magani, sai a koro hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To idan ya zama to an samu a zamanance mutane suna bincike, wanda ya magana kan inda ya magana kan likitanci, a samu likitoci musulmai su yi bincike, wannan zai ƙara ma imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu misali, lokacin da Annabi ya bayani game da kuda, wannan dai kudan da yake yawo, cewa idan kuda ya faɗa cikin abincin ɗaya daga cikin su, sai Annabi ya ce ka nitsar da shi. Ya ce don saboda higa-higan shi guda biyu, ɗaya yana da magani, ɗaya yana da cuta. Lokacin da aka samu wani bakin arne ya ce shi ya yi bincike bai gano wannan bai ce da aka kawai ba gaskiya ba. Lokacin da malamai wanda suke da ilimi game da wannan fanni na bincike suka tashi suka yi bincike, sai da aka dawo daga baya dole aka sallama ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma kai da kanka ai ko ba likita kake, yadda kudan nan yake shiga lungu da sako, a ya hau kashi, ya hau nama, ya hau kaza, ka san zai ɗauki cuta. To amma inda na Annabi abin ke ƙara baka mamaki, tantance cewa ɗaya hihigen yana da cuta, ɗaya kuma yana da magani, kuma saboda zama matsiyaci in zai waɗa da mai cutar yake waɗa. An fahimta? To kaga sai ya zamanto wani nau'i ne na ba da kariya ga Annabi. Lokacin da musulmai suka yi wannan binciken, suka ƙara tabbatar da a zamanance ma haka ne lamarin ne. To wannan gane shi ke nuna cewa musulmai dole sai ya zamanto an samu zakwakwrai daga cikin musulmai ta kowane fanni. Idan mu iyakacin abin da Allah ya sare mana shi ne a jama isnadi a fassara, to kai kuma me za ka yi? Wani Allah ya sare mai ne ɓangaren kasuwanci, kaga shi kuma sai ya taimaka ma addini ta wannan ɓangaren. Wani kuma Allah ya sare mai ne ɓangaren likitanci, to kai kuma naka aikin ke a likitance ya za ka taimaka wa musulunci. Wani kuma a Allah ya sare mishi ne sani na itace da sauransu, kai kuma a wannan fannin me za ka bayarwa a matsayin gudunmuwa? Wani kuma a harkar teknoloji da sauransu yake da kowa da gudunmuwar da zai kawo. Musulunci yadda ka ga tahin hannun naka yake, kawo guda biyar ne, kowane da gudunmuwar shi. To haka ya kamata musulmai su zama. Kowa daga cikin mai zaman yana da gudunmuwar da yake bayar. Amma kai ka zo ka dangwale hannu, kai sai dai musulunci ka ci gare shi, amma shi bai ci gare ka. Kaga akwai matsala. Shi yasa wani malami yake cewa shi abin da yake ji abin kunya gare shi a lahira, ba wai shi ya tsira bai shiga aljanna, shi ne babban manuwar shi. Ya ce gani yake ba abun kunya kamar a tambaye ka bayan ka samu zama dan aljannan ba, ashe mi kai wa musulunci? Ka ce to ni dai na riƙe sallah, azumi, hajji, ni dai na shiga aljanna. To an ji ka shiga aljanna, mi kai wa musulunci? Ya ce to wannan shi ne abun kunya. Kaga shi wanda ya shiga wuta shi ba ma zancen shi kenan. A cikin wanda suka je aljanna yake cewa bayan kai kayi aikin da kai ya sa ka aljanna, ya kamata ka shi kunya idan an tambaye ka mi kai wa musulunci, sai ka ja baki kai shi. Kuma kowa da abin da zai yi wa musulunci. Akwai wanda taimakon da zai shine ya da'awa, akwai wanda taimakon da zai ya ba da kuɗi, akwai wanda taimakon da zai ya karantar da 'yan musulmai, akwai wanda taimakon da zai shine ba ya da kuɗin, ba ya da ilimin, ba ya da komai, in za a wa'azin ya ɗora laspika. Ba taimako ba ne? Tunda yanzu malamai da yawa akwai wanda ba su yi haɗa waɗannan kayan. An fahimta? In dai ba wanda shi ma ya yi agajin ba kafin ya fara hawan mimbari. Wani in ka bar shi in bayan inda za a kunna da inda za a kashe ba abin da ya sani. To kaga in ya agaji suka yi mai yaji, to ba darasi kenan. Sai dai a irin darasin annabawa wanda ba laspika da abin. Da haka da musulunci kowa na da irin tashi gudunmuwar da zai iya bayar. Wannan kuma yana daga cikin rahamar Allah. Shi yasa sahabban ma za ga kowa da fannin shi. Akwai mahaddata alqur'ani, akwai wanda suna da ilimi ne game da fiqh a cikin sahabbai ma. Akwai wanda da tafsiri aka san su, akwai wanda da jihadi. Yanzu ka zo kana karanta hadisai kayan gaji an ce an Khalid ibn al-Walid, sai can za ka yi karanta hadisi 1000 baka haɗu Khalid ibn al-Walid so ɗaya ba. Amma da an zo ana bayani kan jihadi, to dole ka an kira maza, saboda wannan fagen shi kuma Allah ya sani. Wani kuma ya zo ana magana kan waƙe, yanzu irin su Abdullahi bin Rawaha, shi ba abin da ya goge da ya shahara da shi sosai kamar mayar da martanin waƙe ga kayan da irin su Hassan ibn Thabit.
Wanda in kahirai suka yi waƙe, suka yi zabbo, suka ci mutuncin musulunci, suka yi abin da suka yi, shi kuma sai ya mai da martani. Kaga shi kuma ta wannan fagen ya tare ma musulunci. Waɗansu kuma irin su Usman, za ka ji an zo ana zancen kuɗi, ba da dukiya da sauransu. Waɗansu kuma yawan ibada, yawan ibada. Kowa da abin da Allah ya yi yassare mishi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Malam.